Kafin liman ya iso, Sheikh Yusuf Sambo, kai ma zo kai taka addu'ar.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. A ‘yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun saurari taujihi, faɗakarwa, jan hankali na duk ɓangarori daga shugabanmu kuma babban malaminmu, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa. Muna ma malam addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Na so da na samu wata dama, malam ya tura ni wakilcin ƙaddamar da littafin tarihinsa a garin Argungu. To, ina ta tunani tun da an ce ni ne shugaban taro a lokacin ne, ta tunanin wai me zan faɗi game da malam. Sai kawai na ce ma wani ɗan agaji ya bani takarda in yi jotting ɗin abin da zan iya tunawa. Sai na ga daga cikin fa'idojin da malam ya bayar bayan wucewar marigayi Sheikh Ismaila Idris, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya yi ƙoƙarin ganin ya ɗinke ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ta dunƙule ta zama abu ɗaya. Yana daga cikin aikin da malam ya yi. Na biyu, malam ya inganta semina da ake yi duk shekara domin a yi wa malamai masu tafiya tafsiri guzurin abubuwan da ya kamata su je su yi. Na uku, malam ya inganta gasar karatun Alƙur'ani wacce aka fara ta tun marigayi Sheikh Ismail Idris yana raye. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya inganta abin da ake yi duk shekara na abin da ya shafi education don tattala ma wannan ƙungiya abin da za ta ci gaba da yin aiki da shi. Malam ya inganta Sunna Hospital, wanda lokacin Sheikh Ismaila Idris, in ka je Sunna Hospital a yau, kai ka san ba haka yake a wancan zamanin ba. Malam ya samar da ƙungiyar Jange Dure domin shiga rugage a gina masallatai da makarantun Islamiyya don a koyar da Fulani addinin Musulunci. Da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba malam haɗin kai da goyon baya, da ba a samu abin da ake kira bandit a yau ba, wa'inda suke harkar kidnapping da makamantansu. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya samar da kwamitin matasa wanda da babu wannan kwamitin. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya samar da ainihin kwamitin Jibhan, ma'ana kwamitin likitoci wa'inda suke biye da mu a guraren wa'azuzzuka. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya kyautata alaƙa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Hakanan ya kyautata alaƙa tsakanin wannan ƙungiya da gwamnonin ƙasar nan. Malam ya inganta alaƙa tsakanin sarakunan ƙasar nan da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Malam ya sa an ƙirƙiro gidan talbishin na Al-Irshad wanda da babu. Malam ya samar da university wadda aka ƙaddamar da fara gina katanga da fara aiki.
Kuma ba da daɗewa ba za a gina Senate Building insha Allahu don ci gaba da karatu. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya samar da ginin masallacin Guzafe, wanda yanzu haka ana nan ana kan ci gaba da ginin wannan guri. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yana tura malaman tafsiri nan cikin gida da ainihin ƙasashen waje, duk malam yana yin wa'innan abubuwa. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya samar da kwamiti na intanet wanda suke gudanar da ayyuka a ainihin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Malam a ƙarƙashin jagorancinsa ya ƙirƙiro tura masu da'awa zuwa ƙasashen makwabta. Ni ɗinnan ya taɓa jagorantar da ni, na jagoranci tawaga zuwa ƙasar Ghana, muka je muka yi sati 2. Malam ya ainihin assasa abubuwa daban-daban na ci gaba, ga College of Education wadda malam ya farar, kuma ana ci gaba da ainihin abubuwa masu kyau a wa'innan gurare. Bayan wannan, malam ya kyautata ainihin ɗabi'a ta malamai ko kira, kamar yadda kuka ji yanzu ya faɗi, banda kwaɗayi, banda raɓe-raɓe. Malamin addini ya zama ya je ya zubar da mutuncinsa, ya zubar da mutuncin ƙungiyar a wani guri don kawai neman wani abu mai kama da abin da ya shafi duniya. Wa'innan abubuwa kurakurai ne. Malam yana ƙoƙarin inganta lajana ko da wani lokaci, domin a nan ne ake tattauna abin da za a ciyar da wannan ƙungiya gaba. Abin da zai ba ku sha'awa, mai girma Sarkin Kabin Argungu ya miƙe bayan an gama ƙaddamar da littafi, an yi bayani, sai ce daga cikin abin da ya fi bashi sha'awa, ya fi burge shi game da Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ya ce abubuwa guda biyu ne. Ya ce ya kame mutuncinsa, ya ce ya kai matsayin da duk gaban wanda zai shiga a Najeriya zai saurare shi, kuma in abin duniya yake nema zai tara. Ya ce amma baya wannan ɗabi'ar. A bayyane ya faɗi wannan maganar, kuma za ku gani a Al'irshad. Ya faɗi wata magana ta biyu, ya ce malam yana da mabiya a Najeriya wanda in yana so ya yi abin da zai hargitsa ƙasar nan zai iya yi. Ya ce amma duk hanyar da malam zai bi ya kare rikici da fitina a ƙasar nan, bai taɓa yadda ya bari aka yi fitina ba ko ya ba ta goyon baya. Malam bai taɓa yin wannan ba. Duk ya faɗi wannan a ainihin gaban jama'a, a gaban hukuma, duk kowa ya ji wa'innan abubuwa. Malam ya wallafa littattafai. Lokacin da ake cewa boko haramun ne, malam ya wallafa littafi ya ce boko halas ne da sunan Allah. Malam ya rubuta littafi Guzurin Mahajjata, wanda littafi ne ƙayyim, in ka karanta za ka gane abin da ake kira aikin hajji. Malam ya rubuta littafin da ya raɗa ma suna Tawjihi Ɗalib zuwa ga bauta ma Allah mai girma da ɗaukaka. Malam ya yi wani littafi da ya raɗa ma suna Musulmi a Bakin Aiki. Ya ya kamata musulmi ya zama a bakin aiki. Bayan wannan, yanzu haka malam yana nan yana wani tafsirin da ni ban taɓa ganin irin shi ba. Ku yi haƙuri, kila waninku ya ɗauka fadanci ne, wallahi billahi tsakanina da Allah nake faɗin wannan. Littafin da malam yake yi na tafsiri, littafi ne wanda yake fassara fassarar da ainihin baƙi na ajami, wanda ni dai a Najeriya har yanzu ban ga irin shi ba. Wannan kawai yanzu ne ni ma da zan shigo nan na ce a bani takarda na jotun wa'innan abubuwan.
Saura kuma sai mun haɗu a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah, bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Dukkan damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Wa'innan iyaye masu albarka, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismaila Idris, da suka haɗa wannan zumunci da wannan alkhairi, Allah kai masu jagora, ka saka masu da alkhairi. Allah kai masu rahama. Allah, zuri'ar su da ke raye, Allah ka ƙara masu albarka. Allah ka tsare su. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Malam da yake jagorancin mu, muna masa addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya tsare masa gidansa, Allah ya tsare masa zuri'arsa, Allah ya tsare imaninsa da mutuncinsa, Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.